Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu tarin albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan bidiyo mai tarin albarka na wannan zama na nasiha wanda muka saba. Wato wannan zama na nasiha shine zama na uku kamar yadda muka saba. Duk bayan lokaci muna yin darasi mai taken nasiha, wanda insha Allah wannan shine na uku. Wannan darasi namu kuwa zai tafi ne akan 'yan uwa, abokanai, matasa ire-irenmu daga mu zuwa ƙasa da kuma zuwa sama, matasa waɗanda suke himmatuwa na yin aure, wanda insha Allahu nasihan da za mu yi muna fatan ta amfanar da mu baki ɗaya. Wato abin da muke son mu tattauna a kai shine, ‘yan uwa matasa, nasiha ta tunkare mu maza da mata ga waɗanda suke himmatuwa kan yin aure. Aure ɗabi'a ce wadda ta taho daga tsarin halittar ɗan adam tun daga sanda Allah ya halicci ɗan adam har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah ya tsara hakan kuma ya sa mutum ya zamo yana da abokin rayuwa ko kuma a ce abokiyar rayuwa. A cikin irin wannan hali da mata da miji suke shiga, hali ne wanda mutum zai yi dogon nazari bisa rayuwarsa. Rayuwarsa kuwa za ta duba tun daga farkon sanda ya auren har zuwa ƙarshen rayuwarsa har zuwa zuri'arsa. Ɗabi'a ne ta matasa ire-irenmu, idan suka ga mace sai su ga eh lallai tana da siffa, tana da diri, tana da tsayuwa na siffan irin macen da suke so. To amma ba wannan shine mafi mahimmanci ba. Abin da yake mafi mahimmanci shine su lura da cewa ita wannan macen da suke kallo ta cancanta a ce ita ce mahaifiyan 'ya'yansu, ta cancanta a ce a matsayinsu to wannan ita ce matarsu, ta cancanta a ce ita ce wadda za ta tarbiyyantar da 'ya'yansu. Wa'yannan madubai guda uku su ne ya kamata mutum ya zamo dubawa bayan ɗabi'ar yarinyar, bayan kai halittar yarinyar, siffarta, surarta ya musu, to su sake dubiya zuwa ga wannan. Duk da dai mun sani yana da matuƙar mahimmanci mutum ya duba irin matar da yake so ya zamo tana da siffa irin na siffar da yake so, wanda hakan zai sa masa kwanciyar hankali na cewa ya auri mata. To amma kuma abu mafi mahimmanci na hudun da a cikin na guda uku cikin hudun shine a duba cewa ta cancanta ta zamo uwa ga 'ya'yayen mutum, ta cancanta a ce ita ce matarsa, ta cancanta ta zamo tarbiyyarta ita 'ya'yan shi za su tarbiyyantu da shi. Wannan ɗabi'a ce guda uku. Na hudun shine mutum ya duba ya ga ita matar ta yi kama da irin da matan da suke kwantar masa da hankali, ta yi kama da matar da irin ta yake buƙata a rayuwar shi a sura irin na mata. To duka wa'annan abubuwa mutane sun raja akan ɗaya ne, shine muke tana musu fa abubuwan fa guda huɗu ne. Sauran ƙwara ukun su ne wa'ancan ɗabi'u da na faɗa, ta zamo ita ce uwar 'ya'ya, a duba ta cancanci wannan matsayi, domin waɗansu matan za ka ga 'ya'yan nasu suna neman su fi su hankali in ma sun haifi 'ya'ya. To kaga idan mutum bai yi dogon nazari har zuwa wa'ancan ɗabi'u guda uku ba, ta zamo ita ce ta cancanta ta zamo matar shi, da wanda akwai abun kunya a ce ga mutum kamili a ce ga matar shi can, da Allah duba ɗabi'un da take, wai matan wane ne, wannan zubar da mutunci ne. A ce wannan ita ce maman su wane. In ta zamo tana ɗabi'a mummuna, ba za ka so a ce mahaifiyarka ce take da wannan hali ba. Haka ta cancanta ta zamo ita ce za ta tarbiyyantar da 'ya'yanka. Wannan shine madubai guda uku abin da muke son 'yan uwa matasa da abokananmu da yayyinmu da ƙannenmu duka su lura a kai. Wannan shine nasihan mu zama na uku, don ya zamo mu gudu tare mu tsira tare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ya gane da mu abin da zai amfanar da mu duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fina wa.